Madalla, ina ji a guje Nuru Ado ka shigo ko? Nuru.
To barka da ƙoƙari.
Bismillah.
Ai sai da na yi atisayi.
Ina ga alama taka.
Yawa, to ƙungiyar haka, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Botafogo da ke Brazil ta kori kocin 'yan wasanta Renato bayan da sun gaza, bayan da suka fice kenan a zagayen wasan gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi da ya ƙunshi ƙungiyoyi 16.
Ai ba wani cin wulakanci aka musu ba.
Eh, to ƙwallo ɗaya mai ban haushi ce, to amma kuma baka ji abin da na ce ba yanzu, ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Eh, to babu mamaki sun zaci za su iya kaiwa zagayen kwata final, amma kuma suka gaza yin haka. To Botafogo dai a matakin rukuni ta yi namijin ƙoƙari, domin kasan sai da ta samu nasara kan PSG, duk da cewa PSG ita ce zakarar nahiyar Turai a gasar Champions League da aka kammala, sannan kuma ta doke Seattle Sounders, sannan ta yi rashin nasara da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a hannun Atletico Madrid, amma dai ita ce ta biyu a matakin Eh, daidai gwargwado dai sun yi, amma duk mai kyau sai kara da wanka ko.
rukuni. Rawar gani a gani na.
Yawa, to a wasan jiya kuma PSG ta lallasa Inter Miami da kwallaye 4-0, wanda kuma har yanzu yake ci gaba da zama batu da ake tattaunawa a kai. Ka san wasan na jiya.
Na san wanda ake kallo ɗaya ne kawai, Messi ne ake kallo.
Eh, Messi ne Eh, ka san bayan Messi akwai Sergio Busquets, akwai Luis Suarez, akwai Jordi Alba, waɗanda a baya karansu ya kai tsaiko a duniyar ta maula.
ake kallo.
To wannan ya fito da gajiyarsu da kuma tsufan da suke, wanda ake ganin ya kamata su je su yi huta, su yi da taya dai daga ƙwallon ƙafa.
Aka ce wasan cizo a bar ma kura, saboda ita take da haƙorin yansa.
Ita take da haƙora, to ka ga mai wawulo ba zai yi wasan cizo ba. To ƙwarai kuwa, ka bawa Abida dariya. To hukumar kula da gasar ƙwallon kafar Turai UEFA kenan ta yanke shawarar ɗage nazari kan ƙorafin da aka shigar gabanta dangane da Lyon da kuma Crystal Palace, ƙungiyoyin da a yanzu kamfani guda ya mallake su. To UEFA ta ce za ta ci gaba da nazari kan ƙorafin ne idan hukuncin da aka ɗauka na wato mayar da Lyon gasar League 2 daga gasar League 1 ya tabbata a kanta. Ka san ita Lyon ta riga ta ɗauka ƙara kan cewar bashin da aka ce ya yi mata katutu ba gaskiya ba ne, abin da ya hana ta cika sharaɗin ci gaba da kasancewa a gasar League 1.
Duk da cewa tana iya ɗauka ƙara kuma muddin ba yanke hukunci
ba yanke hukunci ba da wuya. Yawa, to idan muka koma ga batun Crystal Palace da ita Lyon ɗin, kamfani guda da ya mallake su, a waɗannan ƙungiyoyi guda biyu sun riga sun samu tikitin halartar gasar cin kofin Europa wanda za a yi a sabuwar kaka mai zuwa, kuma ƙarƙashin dokar Europa a UEFA kenan waɗannan ƙungiyoyi ba za su iya bugawa a gasa guda ba. Eh, to ita ce dokar. To yanzu sai an jira an ga hukuncin da za a yi. To ɗan wasan gaba na ƙwallon kafar Faransa, wato Olivier Giroud kenan, ka san yanzu shine dan wasan da ya fi kowa cin ƙwallaye a matakin kasarsa. Ƙwarai kwa, domin yana da kwallaye 57. Ya bar ƙungiyar Los Angeles FC wadda take gasar MLS ta ƙasar Amurka, ya koma ƙungiyar Lille da ke gasar Ligue 1 a Faransa. Dan wasan a yanzu haka dai yana da shekaru 38.
To Nura, sanu da aiki.
To barka da ƙoƙari.